To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda kai tsaye ke zama muku daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, amma a cikin kanun jaridu. To yanzu haka akwai jaridu daban-daban da ke hannuna. Akwai jaridar ta Daily Trust da ke wallafa labaranta da harshen Turanci, akwai jaridar nan kuma ta Manhaja, akwai jaridar nan kuma ta wato Leadership Hausa. Kan muhimman labaran da ke ɗaukar hankali yanzu haka a Najeriya. To labari na farko da ya zo a shafin jaridar ta Daily Trust ke cewa zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Filato ya zama tashin tashina bayan da aka yi zanga-zanga har da kone-kone. Zaben ƙananan hukumomi a jihar Filato ya zama tashin tashina bayan da aka yi ta zanga-zanga har da kone-konen babura da ababen hawa. Sai labarin da ya biyo wannan labari ke cewa gwamnatin jihar Borno ta tabbatar cewar wasu tubabbin 'yan Boko Haram guda shidda sun ruga. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar cewar wasu tubabbin 'yan Boko Haram guda shidda sun ruga. Sai labarin da ya bi bayan labarin a shafin jaridar ta Daily Trust ke cewa 'yan bindiga suke naɗa wato masu gari dagatai kuma su cire wanda suka ga dama a ƙauyukanmu, in ji wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Sokoto. 'Yan bindiga suke naɗa masarautun gargajiya, su naɗa mai gari ko dagaci kuma su cire shi da kansu in suka ga dama, kamar yadda wani mai gari a jihar Sokoto, wato ciyaman na karamar hukuma a jihar Sokoto, ya bayyana. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily da ke cewa 'yan ƙungiyar kasuwar man fetur wato da kuma kamfanin mai na ƙasa NNPCL sun fara sato kasa kasi game da sabon farashin man fetur. Tsakanin 'yan ƙungiyar dakon man fetur da kuma kamfanin mai na ƙasa NNPC suna nuna ma juna yatsa game da farashin man fetur. A nasu ɓangaren, ƙungiyar masu dakon man fetur din sun yi zargin cewa kamfanin mai na ƙasa yana sayan wato kowace lita guda akan naira 899, amma kuma yana saida masu lita ɗaya fiye da naira 1000. A nasu ɓangaren, ƙungiyar dillalan man fetur sun yi zargin kamfanin mai na ƙasa NNPCL yana so lita ɗaya akan kuɗi naira 899, amma kuma yana saida masa akan naira 1000. Sai labarin da ke ƙarin haske dai game da wannan babban labarin ke cewa ƙungiyar kwadago ta buƙaci a dawo da tsohon farashi yayin da ma'aikata da ɗalibai ke shafa ta a ƙasa babu kuɗin mota. Ƙungiyar kwadago ta buƙaci shugaba Tinubu ya dawo da tsohon farashin man fetur yadda yake. Hakan da ya biyo bayan yadda ɗalibai da ke zuwa makaranta da ma'aikata da ke zuwa wajen wato ayyuka ke shafa ta a ƙasa ba kuɗin mota. Sai wani labarin da ke ƙarin haske dai game da wani labari ke cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Tinubu game da waɗannan tsare-tsare nashi, yayin da a gefe ɗaya kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya buƙaci 'yan Najeriya su fito zanga-zanga. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Tinubu kan wannan tsari na gwamnatin shi. A nashi ɓangaren kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya buƙaci 'yan Najeriya baki ɗaya su fito zanga-zanga game da wannan yanayi da ake ciki. Sai babban manyan hotuna da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust, hotuna ne yadda titunan biranen Abuja suka yi fayau ba motoci, a gefe ɗaya kuma ga wasu sun yi cirko-cirko akan tituna ba motoci. Manyan hotuna guda uku da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust na nuna yadda wasu tituna na birnin Abuja suka yi fayau ba kowa, ga kuma dandazon al'umma sun yi cirko-cirko ba motoci sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da kuma ƙarin kuɗaɗen sufuri. Sai man wato labarin da ya bayan wannan babban hoto ke cewa yawaita yaran da ba su zuwa makaranta ƙalubale ne ga tsaron Najeriya, in ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Yawaita yaran da ba su zuwa makaranta ƙalubale ne ga tsaron Najeriya, in ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Sai wani labarin da ya bi wani labari a shafin jaridar ta Daily Trust ke cewa sojoji sun caka ma inspector na 'yan sanda wuka a ciki a jihar Legas. Sojoji sun caka ma ɗan sanda wuka a ciki a jihar Legas wanda ya kai ga mutuwar wato sifeta janar na 'yan sandan. Sai labarin da bi wani labari ke cewa hukumar kula da shige da ficen kuɗaɗe ta ƙasa ta Najeriya ta koka game da yawan cewar makamai na kwararowa daga Libya zuwa Najeriya. Hukumar lura da sa ido game da shigowa da fitar kuɗi ta Najeriya, NFIU, ta koka cewa makamai na kwararowa daga Libya ana shigowa da su Najeriya. To wannan su ne baki da labarin da zan ɗauka a wannan shafin jarida ta Daily Trust.
Yanzu ko kai tsaye zan je ga jaridar ta Manhaja, wadda ita ma ta wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Manhaja ke cewa gwamnatin tarayya ba ta da hannu a ƙarin farashin man fetur, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris. Gwamnatin shugaba Tinubu ba ta da hannu a ƙarin farashin man fetur, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris. Sai labarin da ya bani labari ke cewa tsohon alkali ya gurfana bisa cin zarafin makauniya matar aure. An gurfanar da wani tsohon alkali a gaban kuliya bisa cin zarafin wata makauniya ko wato kuma matar aure. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan labari ke cewa masu buƙata ta musamman sun yi dafifi a kotun majistaren da ke Zaria don neman wato bi mata haƙƙinta. Masu buƙata ta musamman sun yi dafifi a kotun majistaren da ke Zaria, inda aka gurfanar da wannan alkali game da wannan aika-aika. Sai wani labarin da wani labari ke cewa ko gobe mutane za su karɓi taliya su yi zaɓe saboda halin yunwa da ake ciki, in ji Bello Gwiwa. Wato ko gobe ma 'yan Najeriya za su ƙara karɓar taliya su kaɗa ƙuri'unsu saboda yunwa da ake ciki a Najeriya, in ji Bello Gwiwa. Sai wani labarin da wani labari ke cewa muna ƙoƙarin ganin an rage kuɗin aikin hajjin shekarar 2025, in ji sabon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, yayin da ake zargin ce ko ake hasashen cewa kuɗin zuwa Makka a wannan shekara zai iya kaiwa fiye da naira miliyan 10. Muna ƙoƙarin ganin an rage kuɗin aikin hajjin shekarar bana, in ji sabon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, yayin da ake hasashen cewa bana zuwa aikin hajji zai iya kai naira miliyan 10. Sai labarin da wani labari ke cewa Najeriya na shirin haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 4 a kowace rana nan da shekarar 2030. Tahwa. Najeriya na shirin ganin ta ƙara ƙoƙari, ta ƙara zage damtse da haƙo gangan mai miliyan 4 a kowace rana, amma har sai nan da shekarar 2030 in muna da rai. Sai labarin da bayan labari ke cewa mun gina matatar mai ne ba tare da tallafin gwamnatin tarayyar Najeriya ba, in ji hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote. Mun gina matatar mu ta mai ba tare da tallafin gwamnatin tarayyar Najeriya ba, in ji hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote. Sai wani labarin shi ma na ƙarshe a shafin jaridar ta Manhaja ke cewa titin jirgin ƙasa na Kano zuwa Maraɗi zai kammala ne a shekarar 2026, in ji gwamnatin tarayyar Najeriya. Za a kammala titin jirgin ƙasa na Kano zuwa Maraɗi nan da shekarar 2026, in ji gwamnatin tarayyar Najeriya. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Manhaja, hoto na yadda masu buƙata ta musamman suka yi dafifi a wata majistare da ke garin Zaria bayan da wani tsohon alkali ya ci zarafin matar aure kuma makauniya. To wannan su ne baki ɗaya kafatanin labaran da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Manhaja. Yanzu ko kai tsaye zan je ga jaridar ta Leadership Hausa, wadda ita ma ta wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Leadership Hausa, kuma idan aka mallaki wannan jarida labarin na nan na 10 dukkan shi, ke cewa tsakanin Kwankwaso da Obi, waye babba a siyasa? Tsakanin Kwankwaso da Peter Obi, waye babba a siyasa? Wannan dai ya biyo baya irin yadda su wa'annan manyan 'yan siyasa ke cewa kowa shi ke rige-rigen ya zama shugaban kasa ɗaya kuma ya mai mataimaki. Sai labarin da biyar labari ke cewa yadda 'yan bindiga suka kashe basarake a jihar Kebbi. Yadda 'yan bindiga suka yi kisan gilla ga wani basarake a jihar Kebbi. Hakan dai ya biyo bayan kisan da aka yi sarkin Gobir kuma a jihar Sokoto. Yadda 'yan bindiga suka kashe wani basarake kisan gilla a jihar Kebbi bayan kisan gilla da aka yi ma basarake sarkin Gobir a jihar Sokoto. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Leadership hakiki cewa yunkurin magance matsalar tsaro da rigingimu a yankin Arewa. Ƙoƙarin da ake na magance matsalar tsaro da kuma rigingimu a Arewa. Labarin da ke karin haske game da wannan babban labari ke cewa ko sabbin kwamitocin ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya za su iya wani tasiri da suke wannan ƙoƙari? Ko sabbin kwamitocin ƙungiyoyin tuntuɓa na arewacin Najeriya za su iya wani tasiri, kamar yadda aka buga alamar tambaya. Sai wani labarin da ke ƙarin haske game da labari ke cewa tsokaci akan kafa hukumar raya yammacin yankin. Tsokaci akan kafa sabuwar hukumar nan ta raya arewa maso yammacin Najeriya wadda shugaba Tinubu ya rattafa wa hannu.
Tsokaci da ƙarin haske kan manufar kafa hukumar raya yankin arewa maso yammacin Najeriya wadda shugaba Tinubu ya rattaba wa hannu. Sai labarin da ƙarin haske game da wannan labari ke cewa masana sun yi kiran taka tsantsan. Masana sun yi kiran taka tsantsan game da samar da wannan hukuma. Sai wani babban labari kuma da ya zo biyo bayan wannan wato labari ke cewa Janar Yakubu Gowon ya cika shekara 90, ya zama tsohon shugaban Najeriya mafi tsawon rai. Janar Yakubu Gowon ya cika shekaru 90 a duniya, ya zama tsohon shugaban Najeriya mafi tsawon rai. Sai labarin da bayan labari ke cewa ƙoƙarin farfaɗo da ilimi, gwamnatin jihar Kano, gwamnan Kano ya zama gwarzo a tsakanin gwamnoni. Ƙoƙarin farfaɗo da ilimi, gwamnan jihar Kano ya zama gwarzo a tsakanin gwamnoni. Sai labarin da ya bi wannan labari kuma na biyun ƙarshe a shafin jaridar ta Leadership Hausa ke cewa yaƙin Gaza, shekara ɗaya ana kisan gilla, ga yunwa ta tagayyar al'umma. Yaƙin Gaza ko ta'addancin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ke cewa shekara ɗaya ana kisan gilla, yunwa ta tagayyar al'umma. Sai labari na ƙarshe da ya zo a shafin jaridar ta Leadership Hausa ke cewa ƙarin kuɗin mai, yadda harƙallar kamfanin mai na ƙasa ke ci gaba da jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin kunci. Ƙarin kuɗin man fetur da aka yi, yadda harƙallar kamfanin mai na ƙasa ke ci gaba da jefa rayuwar talakawan Najeriya cikin kunci. Ƙarin kuɗin mai, yadda harƙallar da kamfanin mai na ƙasa ke yi ta jefa Najeriya, wato ta jefa al'ummar Najeriya cikin kunci. Hakan da ya biyo bayan da ƙungiyar 'yan dakon mai su ma suka yi zargin cewa kamfanin man na ƙasa yana so kowace litar man fetur akan naira 899, amma yana saida musu fiye da naira 1,000. To a daidai wani lokaci kuma muka kawo ƙarshen labaran da muke ɗauke da su a shafin na kanun jaridu. Yanzu kuma kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu mu shigo da bakonmu don yin sharhi akan manyan labaran da ke ɗaukar hankali a Najeriya. Muna dawowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da kenan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahya Hassan Iyata, ni ke jagoranta wannan shirya a wannan safiya ta Juma'a. Kuma kai tsaye a cikin filin muna tare da bakonmu mai fashin baki, Injiniya Habibu Garba Malumfashi, da za mu kasance a cikin shi wannan shiri. Injiniya, muna baka barkar shigo a cikin shirin mu.
Yawa Alhaji ya barka da wannan lokaci.
To injiniya, kai tsaye za mu bibi yadda wasu jihohin Najeriya guda 16 suka kai kara a Kotun Ƙoli ta Najeriya, inda suke neman a dakatar da hukumar EFCC daga binciken kudadensa na jihohi da hukumar da ke kula da shige da wato shigowar kuɗi daga ƙasashen waje ta Najeriya, wadda ake ce ma NFIU a taƙaice, wadda ita ke sa ido ga dukkanin wani shiga da hita kuɗi a Najeriya tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan jihohi guda 19 sun yi da fifi. Gwamnatin jihar Kogi ita ce uwa makarbiya, ita ke kan gaba wajen ganin sun ce hukumar EFCC ba ta da hurumi ta binciki kuɗaɗen jihohi. Ya hake ganin wa'annan jihohi da suka yi tarayya suka maka gwamnatin tarayyar Najeriya kotu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, barkamu da haka kuma a gidan TV mai albarka. Alhaji Yahaya, wato gwamnatin tarayya yanzu a jihohi yanzu sun yi wani group, zan ce kusan jiha kusan guda 16 yanzu sun maka gwamnatin tarayya a kotu akan suna son su bi diddiki ma dalilin da ya sa ma me yasa aka kawo wannan ita hukuma ta EFCC. Saboda ba wani abu ba ne ba da ya kawo wannan abun, abin da ya kawo shi ya kawo an kawo ne saboda ganin da suke cewa dan me za a zo a riƙa bin diddiki ma ana bincika su while ana bin
Kuma su abinsa na jihohi ne, bai shahi gwamnatin tarayya.
Abinsa na jihohi ne, bai shahi gwamnatin tarayya ba. Amma duk da haka dai ai ita gwamnati kamar ta kafa wannan hukuma ne saboda cin hanci da rashawa a rage, wanda ƙasashen duniya da dama tun daga baya sun sa mata idanu akan a ga an rage wannan badakala da ke shiga tana hita. Kuma ba wani abu ba ne ba, dole ne sai an shiga wannan abu. Ita hukuma yanzu ma inda hali ma kamata a ce an ƙara wata hukumar da za ta riƙa bincikar jihohi, saboda gashi nan.
To ai injiniya, su wannan hukuma da ake da su, kaga akwai wannan International Financial Intelligence Unit wanda ake cewa NFIU.
Na san ta.
Aikin ta kenan. Hukumar EFCC kuma tana sa ido duk wanda ya almundahana, ya kwance magirbi da dukiyar kasa, tun daga matakin ƙaramar hukuma, ko kai ko kansila ya ci kuɗin da suka kai ta wannan hukuma suna iya kama shi. Amma ga wannan jihohi sun ce yanzu ai dokar mara ta kafa hukumar EFCC ma haramtacciya ce, ba a bi ka'ida ba wajen kafa hukuma.
Ai abin da nake son in gama haɓaka ma manta da ICPC. ICPC ai ita ma tana cikin su, tunda ana yi ayyukan gwamnati, gwamnatin tarayya, duk ayyuka da sauransu wanda ya kamata An yi almundahana, suna bi su duba su gaya aka aiwatar da abin nan din.
Da jihohi tana bi.
Kamar 'yan majalisu, kamar 'yan wane, duk abubuwa da wanda aiki ma shi Constituency project da kuma aiki kwata-kwata da gwamnati ma ke bada a je a yi, wanda mutane da dama yanzu sai a haɗa baki da manyan wurin, sai a je a yi kamar an yi kuma ba a yi ba, a zo kawai an shi kuɗi a je a sa, ba a san an yi ba.
Irin constituency project.
So ita su jihohi yanzu kamar sun ga abubuwan ne kamar ana son a yi ma ɗan uwansu bita da kulli ne, kuma ba bita da kulli ba ne, abin da ya yi ne. Shi yasa ita jihar Kogi
ta yi ko abin da suka yi, tun da ai ba mutum ɗaya ba ne.
Yi ta yi ruwa ta yi tsaki yanzu. Shi yasa ai sun ware kwanan nan, kafin su suka yi su kara, sun ware tsahin gwamnoni kusan 26 wanda suka ware su EFCC suna son su gurfanar da su a gaban kuliya saboda kuɗaɗen da suka ci suka cinye su dawo. To su ma dole ne abin da duk ya an ce in ka ga gemun to ka sha naka ruwa.
dan uwanka ya kama da Wato suna so kenan a dakatar da tuhumar daga yanzu.
Suna son
yanzu da abin da za su ɗiba.
Ai wannan kuma an ce an bar wannan tuhuma da za a yi, to ai kaga abin ya zama kawai ba mu da wani abin nan, magana cin hanci da rashawa ta ma tabbata a ƙasa, babu lokacin da za a daina ta.
In dai ba hukumar da ke bincike.
In ba hukumar da ke bincike, hukuma shi yasa nake gaya ma ya kamata a ce a ƙara ma wannan su wannan ma'aikatu, hukumomi, a ƙara musu ƙarfin iko wanda za su rinka shiga suna zuwa suna bincika wani abu, saboda almundahana da ake a jiha ba ai kaɗan ba ce. Sai gwamna ya sauka daga kan kujera sai ka ji ana tuhuma shi, kamar shi mai girma tsohon gwamna Yahaya Bello, ka ji ana biyan shi biliyan 82
gwamnati. 110 ma yanzu.
To yanzu 110. To ka ji wasu charges din ma sun ƙara shigowa, kila an ƙara, saboda da ya kai kanshi tun harko kila ma charges din da ba su kai haka ba. To amma ya kai ya rasa yanda zai ba yanda za a yi, dole ya ɓoyon ɓoyon, ya gaji da ɓoyon, saboda ba inda za kuma bai iya
tafiya. Injiniya, su annan hukumi sun ce dokokin da aka kama hukumai ma wai ba su dace ba da kundin tsarin mulkin Najeriya. Yanzu suna so a sake kafa wata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, ko dai a bari ba hukumar da ke binciken kuɗaɗe ke?
Tun da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa wannan ƙungiya, ya bi doka a doka da oda, ya sa aka zo aka yi bita a majalisa, aka yi komai, aka zo aka ce bari a kafa wannan hukuma don a rage cin hanci ko kuma a kawar da shi ma gaba ɗaya, cin hanci da rashawa, a janye shi a kwata-kwata a Yawa, aka kuma kafa, kuma abin ya zo ya dinga tasiri, sai da mutane nawa aka kama, kuɗi nawa aka samu a EFCC wanda aka zo aka wanda aka kama, wanda mutane sun wawure, wanda ba a ma san su ba.
Najeriya. Bakin bindiga a yaƙe shi.
Kai ƙarshe ma har ma lada take sa ma mutane idan cewa kaga mutum ya ɗibi kuɗi, sai da wani sai ya ɗibi kuɗin har na hita shari'a, na hita hankali. In aka gama cewa wannan shine ya tsaya a wata hukuma aka bashi riko ta al'umma don ya ma ƙasa aiki, amma ya je tunda ba ganin shi ake ba, daga shi sai Allah da ya halicce shi, ya wawuri kuɗin da ya kai ya ɓoye, wanda in aka ce ma ya ɓoye wannan kuɗin ma za ka yi tunanin cewa a ta ina ya biye je ya aje wannan kuɗin. Sashin kwasa yake yi koko yana ta bankuna ne ke kaiwa ana zuwa ana tara mashi wannan abubuwan? Za ka yi mamaki. Ba su ɗaya ba ne ba. Kuma yanzu haka wannan gwamnatin da kake gani ita kanta wallahi sai ta yi namijin ƙoƙari wanda zai sa ta rage, saboda da abubuwa sun riga sun taɓarɓare, in gaya ma ba ƙaramin taɓarɓare
suka ba kan injiniya, wani abin ban mamaki, su annan gwamnati waɗanda suka gada, wasu ma sai ka ji a jihohin suna so su bincike gwamnonin in sun yi laifi ko su kama su ko wani abu, amma kuma yanzu ga sun rugo sun ce wai a hana ma wa'annan hukumar EFCC ta riƙa bincikar jihohi. Shin me suke nihi da wannan?
Alhaji Yahaya, yanzu an kai gacin cewa yanzu kowane gwamna so yake ya kawo wani nashi ya gada, ya gaje shi a matsayin me? Idan ka tafi saboda ka yi saci kuɗin mutane, ka yi almundahana da ka yi allubaranci da kuɗin mutane, baka ƙasashe, baka wane ne, baka wane ne, kuɗi dai sun tafi alaji, kuma an tara daloli iya daloli da aka tara, ka samo wani ya zo ya gaje ka. Idan ya gaje ka kuma an hau kwana kaɗan sai a zo a yi baran-baran, sai a zo ba duka ba ne kowa ke shanyewa cewa idan ya leƙa ya gano cewa ga irin almundahanar da aka ta kuɗi, za ka ga ya zo.
Injiniya, wannan na nufin su gwamnonin a matakin jihohi sun so in suka zo su yaƙi wanda ya gaje su, amma ba su so a binciki kuɗin jiha kenan.
Yawwa, ba su san a binciki kuɗin abu ne. To in ba haka ba, ka dibi Yahaya Bello misali a jihar Kogi, me yasa? Ai akwai ƙwararrun waɗanda suka jajirce ma jiha, suka yi ma jiha aiki tun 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 tali tun ma kayan san za a kawai jiha. Suka zo suna neman gwamnan nan.
Ya ɗauko su bana a zo a jarraba su. A'a, to amma shi saboda ya san cewa ya yi almundahana, kaga sai ya ɗauko na jikin shi ya kashe kuɗi.
Dan uwan shi.
Dan uwan shi ya kawo, ɗan kabilarsa ya kawo ya kashe kuɗi, mutumin na ya zo tsaya. Don in ba shi ba, saboda Allah, wannan abubuwan da ake ta kulle kurciya da su.
Kana nufin da shi gwamnan ne zai buƙaci a kama shi?
Abba, tun yaushe ai inda ba loyalist din ba ne nashi wanda ya kawo sa alquran malaya, ina tabbatar ma da tuni an zo
Ita gwamnatin jiha ita za ta buƙata a kamo shi ya amai.
Yawo aman kuɗin mutane. Menene ya kawo matsalan tsakanin gwamnan El Rufa'i da shi da magajin shi yanzu, Sani Uba Sani? Ai shine shi ma da ya hau, ai bai ci ya ce shi bai yi zaton cewa babu babu haka shi babu.
Ɓannar ta kai Banda ma babu, an ci mai bashi.
An ciwo mai bashi, kuma bashin ma ai da shi aka je aka ciwo, amma tunda ba shi ne kai kujera ba, ai shi ma bai san yaya al'amarin aljihun gwamnati suke ba.
Kuma shi ma Obasanjo shi ma sa hannu aka ciwo kuɗin.
Zaton shi cewa Zaton shi cewa ai in an ciwo bashi za a jiha, za a gyara jiha, za a an gyara jiha, amma kuɗaɗen baitul mali ba komai a ciki.
Ina jin injiniya lokacin sai yana ganin kawai a share hanya ya zama gwamna shi ma Uba Sani.
Lokacin ba. To amma kuma da ya hau yanzu, ai kaga an dan so a garin ya so ya ɗan yi tsami.
Ai ya ma yi tsami, injiniya.
Saboda me ya kawo? Saboda me ya leƙa ya ga kwata-kwata babu abun, har ma yana cewa jiha ma babu ta da kuɗin da za ta iya biyan ma'aikata. Ka gane? To duk me ya kawo wannan abubuwan? Ai shi bai yi zaton cewa ka ya hau, din da in baka hau wannan kujera ba, ba za ka gane cewa me ake ciki ba, tunda ba za a buɗa maka gane ba. Amma duk ran da Allah ya kai ka ka hau kan kujerar, Ka buɗe fayil ka ga abubuwa, to kai kanka sai ka ran nan in ka duba ma kila ran nan ba za ka iya bacci ba, ta ina za ka fara?
Ka buɗe fayil ɗin. Kamar yadda ake
Yanzu kamar shi din misali yanzu ke tunanin da yake ta ina ma zai fara yanzu, dan rabin nan da ake gani ana an ta'allaka gare shi, ana da kuma kuɗin gwamnatin tarayya, duk da dai an ce wannan lokaci gwamnatin tarayya ta ninka kuɗaɗen da take ba jihohi. Saboda me? Saboda wannan dan kuɗin man da ake samu ya ninka, ya ninka. Shi yasa ita ma jihohi, gwamnatin tarayya kuɗin da take basu ta ninka, ta ninka abin da take basu yanzu. Ka gane? To ya le in ba dan wannan ba, ya za a yi su ita kanta gwamnatin tarayya ma ta ya za a yi ta sababin? Kullum bashi ne ake ansowa.
Injiniya.
Yau baka har kwanan nan baka manta ba, mataimakin shugaban kasa ya je Majalisar Ɗinkin Duniya yana neman Najeriya a yahe musu bashi.
Da sauran ƙasashen Afirka.
Da sauran ƙasashen Afirka. Amma ai naka ka sani, amma dai ya yi jagora ne saboda ita Najeriya ita ce babba. Ya yi wannan magana ne saboda a sake a bibiyo cewa kuma suna nema a sake basu, in ma ba abin da a sake basu wani bashin su zo su yi amfani da shi a gida.
To injiniya, yanzu shine shugabanci ya zama ciwo bashi da handamewa ko me haka kenan?
To kuma wani abun al'ajabi a zamu ce gwamnatin jihohi su je ƙasashen waje su je su an so bashi, su ce za su yi aiki da shi, su zo a dan fara aikin, aikin ya tsaya, mutane a ware kuɗin da aka anso, an ce a gaya mu mutane cewa an anso bashi za a aiki da shi. Aikin in ka kiyasta shi ma za ka ga shi na nawa ne, rabin shi gaba ɗaya kuɗin mutane za a ba, za su waware, wancan ya taɓa, wancan ya taɓa, gaba ɗaya za ka ga kuɗin sun
Injiniya, ana ganin koko kaso 50% na aikin koko ba a gani.
Eto a wani ɓangaren za a iya ganin kashi 50, wani kuma za a iya ganin kashi, wani ma kashi 30 wallahi ba za a iya gani ba. Menene? Sai da kawai an so gani ake kamar mutane ba su san abin da ake ci ba. Kuma mutane yanzu kansu ya waye, ana bibiyan duk abin da gwamnati da ke samu da abin da take kashewa a shekara gaba ɗaya. Yanzu a wata in na gaya ma akwai wanda ke ƙididdigan abubuwan da gwamnati ke yi, sai muka sha mamaki. Dan haka ne akwai masana wanda zanne suke suna bibiyan abubuwan al'amarin gwamnatin, ita kanta gwamnatin tarayya akwai masu bibiyanta, tana suna ganin mai balle gwamnatin jiha da ke kullum tana yin abubuwa gashi na mutane na kallo, ana in kun ci kuɗi ma an sani. Shi yasa zaka ji mamaki wani ya bullo rana ɗaya ya ce wai gwamnatin jiha ta je ta ba da kuɗi, ta ba da kuɗi, an yi wani abubuwa waɗanda ba su ma dace a ce an yi su a jiha ba, ko an je an ɗauka an ba wasu makiɗa, ko an je an ba wasu wani a wata wani a shirya wani fati, gagarumin fati, a zuwa kashe maƙudan kuɗin da kai kanka in an gama ma sai kai ka tsaya ka kasa ma tunanin.
To injiniya, ina jin Kafin mu ci gaba, bari mu kira sunayen jihohin nan.
ta ina aka samu wannan.
Kaga akwai jihar Kogi, akwai jihar Katsina, akwai jihar Sokoto, akwai jihar Jigawa, akwai jihar Kebbi, akwai jihar Nasarawa, akwai jihar Neja, akwai jihar Filato, akwai jihar Benue, akwai Anambra, akwai Cross River, akwai jihar Enugu, akwai jihar Edo, akwai Ogun, akwai jihar Oyo, akwai jihar Ondo. To injiniya, abin da ya ɗaure man kai, daga kowane yanki na ƙasar nan babu inda babu jihohin da ba su ruga suka ce Hukumar EFCC ta daina bincikar su ba kuɗaɗensu.
A cikin wannan jihohin da ka lissafa yanzu, a gwamnatocin baya, ka yi man kidda man jiha guda ɗaya daga cikin wadda wacce jiha ce wadda ba a yi allubazaranci da kuɗi ba, aka yi almandahana, aka kwashe kuɗin jiha. Babu jiha ko ɗaya.
Babu jiha.
Ko ɗaya. Mun ka je akwai cikin jihohin ma akwai gara ma wasu zaka iya samun kashi 65 zuwa kashi 70 da aka yi masa aiki.
An nan kwatanta.
Amma in an kwatanta, amma ina mai tabbatar ma akwai jihohin da an yi mulkin tun da aka fara tun 1989 a da 99 da aka fara ya zuwa yanzu, wallahi ina tabbatar ma da in ka je jihohin zaka rena jihohin.
Injiniya, bari mu ƙara kiran sunan jihohin nan.
Ina jin ka.
Akwai jihar Kogi, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Jigawa, jihar Kebbi, jihar Nasarawa, jihar Neja, jihar Filato, jihar Benue, jihar Anambra, jihar Cross River, jihar Enugu, jihar Edo, jihar Ogun, jihar Oyo, jihar Ondo.
Na'am. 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 Na'am.
Jihohi 16, kowane yanki na ƙasar nan sun runtumo sun ce hukumar EFCC ta daina bincika asusunsu.
Ai kamar yadda nake gaya ma, duk wannan jihohin wallahi suna da kashi a gindinsu, suna da kashi a tsulensu.
To shi ke to injiniya, yanayin shugabancin kenan duk ɗaya ne ƙasar nan, ba wani ba.
Su waɗannan da kaga sun ware, ai ba jam'iyya guda ɗaya ba ce wannan ta ware kanta ta ce wai lalle.
Duka jam'iyyun nan ba APC ba.
Duka an tattaɓo kowace, kuma kowanne da aka tattaɓo na jam'iyyun nan gaba ɗaya, kaga akwai APGA ciki, akwai PDP, akwai APC, yawwa.
Su ne dama ke riƙe da mulki.
Su ne ke riƙe kusan in ce da madafin iko na ƙasar gaba ɗaya, ko ba haka ba? To kuma ina tabbatar ma shugabannin da suka shuɗe a baya, akwai wanda yana gama ma EFCC suka dahe shi, suka zo da shi, ya gama mulkin shi, yanzu wani ya hau. Shin wai mu gwamnoninmu su ba za su taɓa tunanin cewa bari a yi aiki fi sibilillahi a jiha, yanda gobe in ka zo ka kawo wani ma da gudu za a zaɓe shi? Kai, ina mai tabbatar ma da yau in kai shekara 4 ka in za ka sake ko ta hudun wa, sai an kai ruwa rana ake kaiwa, ba wanda ake kai ta fi sibilillahi a ce wai yau gashi an gama an ɗauke. Menene dalili? Dalili an yi almandahana da kuɗin mutane, an janye kuɗin mutane, an yi rubda ciki da su, an kwashe an kai ƙasashen Turai, an je an sayi gidaje, an kai an je an yi investing. Investing din ma da a ce a cikin gida ma za a je a yi shi, a ɗibi 'yan ƙasa su yi amfana da shi, abubuwan ai da an ji daɗi. To babu ɗaya daga ciki, an kwashe kuɗaɗen an kai ƙasashen Turai, can an je an kai ma Turawa. Ƙarshe ma wani ka kwashe kuɗin baka je ka kai ma ka sa 'yan uwanka ba, su can ka je ka mutu kuɗin su zama nasu. Maimakon da ma a ce kuɗin ma namu, kamar yadda shugaban mataimakin shugaban ƙasa ya je kuka, tun da shi ma ya sani tsohon gwamna ne, ai kuɗaɗen ya ce kuɗaɗensu da aka sace, kaga dasmin ya san cewa an sace kuɗaɗe an kai ƙasashen waje, a taimaka a maido masu suna Tura a can mutane ke zuwa suna sayan gidaje, su investing, su buɗe kamfanoni, Su hannun jari kala kala, saboda kana zanne kai ba za ka taɓa talaucewa ba.
Wato duk kuɗaɗen sata Turawan ake kai ma da masu. Su sai hannun jari a kamfani.
Allah kaɗai san iya abin da ka tara daga kai har jikokinka, baka damu da 'yan ƙasar ka ba. Mutane na nan na wahala, ana suffering, ba a san abin da ake ciki ba.
Banda wannan, ba ana maganar 'yancin ƙananan hukumomi ba. To yanzu gwamnonin sun fara shirya daftari a majalisun dokoki na jihohi cewa da kwai inda da jihohi da ƙananan hukumomi ba ma yadda za a yi a rabu. Sun ce da Turanci akwai joint responsibility. Suka ce to ai ana magana a ba ƙaramin hukuma kuɗin ta ita kaɗai. To ai da kwai wato inda aka gamu aka gamu aka haɗu aka gamu aka haɗe tsakanin jiha da ƙaramar hukuma, hanta da jini, ba a rabuwa. Don haka kuɗaɗen nan da ake cewa na 'yancin ƙananan hukumomi, sai dai a duba a ga wanne ne za a iya ba ciyaman na ƙaramar hukuma. Kaga yanzu sun ce kamar harkar lafiya da tsaro da kula da ilimin firamare, ba da za a yi ma da ƙaramar hukuma da jiha a raba ta. Don haka kuɗaɗen nasu na kula da kamar yanzu kaga harkar ilimi, malaman makaranta da sauransu, ba za a ɗauki albashin malaman makaranta ba ba ciyaman na ƙaramar hukuma. Saboda an ce wancan lokacin sadda shugabannin ƙananan hukumomi na biyan albashin malaman makaranta, ba albashi a nan. Sai harkar kiwon lafiya nan ma haɗa ake, kamar irin su SUBEB da ake ta State Universal Basic Education na, kamar harkar tsaro, ka gane. To duk wuri da yawa inda sai aka to in aka yi lissafi kila yan kuɗin da za a saka ma ɗan ƙaramar hukumar dai, yancin da ake dama yancin ai na kuɗi ne a ce an ba, to za a ga shi ma ya tashi aiki. Gwamnoni sun fara gabatar da wannan daftari, amma wai sanatoci sun ce ba su yadda ba.
Kamar jiya ina son in gaya ma, ai jiya na ga sanatoci sun yi passing bill na wannan, sun ba na local government autonomy ko ana son karamar hukuma ta sami yancin kanta, kuma an gaya masu state government, an ba su directive.
Su gwamnoni.
Yawa, su gwamnoni.
Kotun koli ta yi hukunci. Dama dai sun ce shugaba Tinubu ya ba su wata 3.
Su bi dokokin da hukuncin kotun koli da ta yanke tun July ko. To su kuma yanzu ƙananan hukumomi suna ta tunani don haka da ba da cewa ai da ita ta yanke kotun koli da ta yanke hukuncin da ta ba da tabbacin cewa a fara ma biyan ƙananan hukumomi daga wannan watan. Su kuma gwamnoni suka yi tsalle, suka haɗu, suka ruga da gudu wurin shugaban ƙasa, suka je suka ce a basu wata 3. Wata ukun nan suna tunanin wani abubuwa ne wanda za su bullo.
Suna can suna nazari.
Sun yi nazarurruka kala-kala, wani hanya ne za su bullo wanda still kuma suna nan tare da local government dai, ba rabuwa aka yi ba.
Hanta da jini.
Kamar dai yadda kai wannan bayani, batun na haka yake. Kuma su ita local government a wani dan ɓangaren ina ganin kamar su jiha suna da wani dama a wurin. Menene dama? Sai da a cikin local government akwai local government da yawa wanda ba su, in an ƙyale su, ba su iya makansu albashi. Saboda me? Ba su da wani revenue, ba su da wani source of income da ke shigo musu wanda za su ce bari su yi makansu albashi su da kansu.
Amma dai injiniya, a yanayin kuɗin da ake badawa yanzu, babu wata ƙaramar hukumar da za ta iya biyan albashin kanta.
Kuɗin da za a ba su Ai ba a fara biya muka gani ba, amma dai kamar mun dan so mu ga a proposal din tsarin abin kuɗin albashi.
To a injiniya, abin da ke faruwa.
Ni dai ban kalle shi sosai ba. Da na kalle shi zan iya cima, amma dai akwai, ni na san, na tabbatar akwai ƙananan hukumar da ba za su iya biyan kansu ba, sai da gwamnonin ma kansu sun sani. To amma menene, tubu ba ta wannan suke ba, su dai suna son, ba su son a rabu da wannan kuɗaɗen da za a ba su a ta Su a rabu kawai, single handedly kowa ya rabu.
To ai A rabu.
Local government ta yi wannan, ta yi nata.
Ba 'yancin
Kuma menene, ita local government ana neman mata yanci saboda ita ce grassroots na talaka.
Injiniya.
Talaka a nan zai fara zuwa ya je ya kai kukan shi wurin kansila.
Injiniya.
Kansila zai iya zuwa wurin ciyaman ya je ya kai kukan shi, ka gane, a jiha in ya tayi kanin shi kenan. Amma a local government ɗin nan, nan ne ake yin rijiyoyin burtsatsai, hanya ta birji, wurin shan magani su so suna da kuɗin da za su iya yin wannan abubuwa.
Injiniya, Wani abun na so ka ambato, ai ƙananan hukumomin da ba su iya biyan albashin kansu, ka je ka bincika kuma gwamnonin da suka wuce nawa suka ciwo mata bashi.
Na'am.
Ko injiniya, ai muna ganin gwamnati yanzu bashin nawa aka ba mu jihar Kaduna, biliyan 100 nawa. In ƙaramin hukuma bata biya bashin albashin ta ba, to bashin da aka ciwo mata kuma kuɗaɗen ina suke su?
Wannan Allah kaɗai san iya bashin da aka ciwo mata. Dan in aka ce ma a ware su biya, ai ba su ma iya biya, ba su ma iya biyan bashin da aka ci, ba su iya biyan albashi, amma an ciwo mata bashi. Amma kuma lokacin ana joint account, ka gane, amma an je gwamnoni sun je sun mata aiki. Ai gara ma kamar Kaduna State ɗin da kake magana, ai shi kusan in ce El-Rufa'i ya saka musu mara, tunda menene, kusan in ce yana ba su kuɗin su su je su yi aikin su, su hidimar su, ba ko da ba duka ba, amma ya saka musu mara Suna yi.
Ya kwatanta.
Ba za ka kwatanta su da wasu jihohin ba, wanda a ciyaman na local government bai iya baka kyautar ₦100,000, bai iya ma ka kai kukanka, matsala ta taso, wallahi kayan ka ce haka ma ya bar garin ya gudu, sai da matsaloli sun yi, jama'a suna ta kawo kuka abin nan.
Kuma shi can oga fata-fata bai sako wani abu ba.
Iya zai sako? Ai dan overhead court ne ake dan sako masa kaɗan. Idan an yi albashi duka bai wuce dan abin da za a dan sha abin nan ba. Saboda haka shi ma ya sha mai ne ya dan ƙara abubuwa da ya yi albashi, dan kuɗin da ya rage dan kaɗan ne wanda za a bari, wanda ba kowa ba wani abu zai bar. Kafin kwana 2, 3, 4, in ka nemi kuɗin ma ka rasa, babu su. Amma yanzu shugaban ƙasa, ina mai tabbatar ma, ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba.
To yanzu dai injiniya,
Yanzu sauran su ƙananan hukumomin mu ga wace irin rawa za su taka. Amma duk da haka dai, ka san kamar yadda ka hidi, ita ƙaramar gwamnatin jiha ba ta rabu da ba za su taɓa rabuwa da hukuma.
Yanzu wannan alaƙa dai
Wannan alaƙa dai tana nan tsakanin su.
An yi so a kasance
Ba kamar lokacin Obasanjon ba. Ai lokacin Obasanjon su ma duk da haka, ka san ana ba suna da autonomy a wannan lokacin, ko ba haka ba? Amma kuma duk da haka ba a ƙyale su ba, dole sai wanda gwamna yake so shi ake makala a wurin. So in ba kai loyalist na gwamna bane ba za ka je wannan kujera.
Amma injiniya, da can ai sadda aka fara abin kamar da kwai ɗauki za ka ga ciyaman na karamar hukumar, ni ban mancewa kowance lokacin za ka kamar irin su Funtuwa, irin su jihar
Ai wannan bambanan local government.
Za ka ga duk suna samar da shugabannin ƙananan hukumi na wata jam'iyya.
Da sanin gwamna ba? Ai da abin ya dan matso dole sai da gwamna. Gwamna ya bada. Yanzu ka duba jiha na aka yi zaɓe.
An yi jihohi da yawa.
Yanzu Naɗin hakimai ake
Ana ta da kyal sai ka ga wata local wata jam'iyya ta ƙwace da kyal, ita ma sai an kai ruwa an kai mari ake ƙwace ta.
Yanzu ai naɗin hakimai ake ma ciyamomi, injiniya.
To, inda za a bi gaskiya, kamar yadda Supreme Court, ita kotun koli ta ba da hurumin na ƙananan hukumomi, kamar yadda su abin nan suke son, majalisar dattijai suke son a sakan mu ƙananan hukumomi mara, su ma su je su dan mara, ka gane? To ita problem din matsalar ƙaramin hukuma, su kansu ƙananan hukumomi idan aka saka musu mara, ba an kula da su ba, su kansu din in ba an yi dace ba, kuɗin ne wani zai ansa ya dinga ya handama da su da babakere.
Shi ma Kana ganin su ma shugabannin ƙananan hukuma, su ma ciyamomin an ba su kuɗin ga hannu?
In an ba su, an danganta musu, ba ana kula da su ba, su shugaban ƙaramar hukuma da shi da kansilolin shi ba su da wahala ka gan sun ƙara zuwa ma suna ai an shayi, sai a ta yi wani wuri a ji a zanna a ba da aiki a takarda kawai za a rubuce shi duka gaba ɗaya an ba da, sai dai a shigar da a hitar da kuɗin.
Ana ce yanzu murar da ake
Amma yanzu ba kamar da ba ne, zan iya ce ma ƙananan hukuma mutane kansu ya waye fa.
Yanzu injiniya, a hasashe su ma shugabannin ƙananan hukumar an ba su kuɗin, an ci ga 'yancin ku ya zo, nan ma ba akwai rina aka ba?
Na. Akwai, ba karama ba wallahi, ba karama ba. Sai an yi da gaske za a samu. Kasan ba a tare duka aka zama ɗaya ba.
Wasu sun kwatanta.
Ina gaya ma, ko ba haka ba? Dole ko cikin gwamnoni ai akwai masu kamantawa, haka cikin ƙananan hukumomin da yawa guda 700 da wani abu fa, dole ne a samu yanzu kamar yadda aka ce dole
Amma injiniya, abin da ake nema a ce wai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, in ji Hausa, da kamar ya iya samu.
Yanzu dai ba ni da kai muka hidi nan cikin gidan nan ba, insha Allahu za a kwatanta, wata rana za mu dawo kuma ni da kai nan za mu sake magana, zan gaya ma cewa ƙananan hukumomin nan, ka ga yadda muke nan muka kai ruwa muka kai mari akan muna son a saka musu mara saboda mutanen ƙananan hukumomi su ma suna da wurin da za su kai kuka kuma a je a share musu hawayensu, ko ba haka ba?
In an bari abin
Ka san ita dama ƙaramar hukuma an yi ta ne saboda ƙananan su, misali talakawa, nan ne za su iya zuwa su kai kukansu nan direct.
Ga dai hukuma kusa da talaka.
Ga hukuma kusa da talaka, nan ne grassroots.
In an yi ambaliyar ruwa bangon shi ya faɗi.
Yawwa, a'a, ba irin wannan ba. Za a da gyara musu magudanan ruwa, za a yi musu dan dam ɗin da bai wuce takara kara ba.
To a yanzu injiniya, gwamnatin kusan ba a ganin ta sai an shiga matsala. Kuna zane dai har lahiya na gwamnati ce ya kamata a ƙara yi muku famfo nan, sai aga kamar da kamar wahala, injiniya.
A'a, ai ka san ko a yanzu din ma da ake zanne, misali ko da aikin constituency da ake yi, mafi yawa ai shi kamar 'yan majalisu da sanatoci, ai kowane a mazaɓa ta yi, kamar a constituency din shi yana da office. Office ɗin nan, nan ne talakawa ke zuwa su kai kukansu na wuri idan ya zo, duk da dai ba zuwa office ɗin suke ba, kawai an dai buɗe office ɗin ne da kenan, ban ma san ko yanzu ana ma office ɗin ba. Amma duk na tabbas na san dole dan majalisa ko sanata a mazaɓa ta constituency shi dole ne je buɗe office wanda nan ne al'ummar da suka zaɓe shi za su riƙa kawo mai kuka cewa suna da matsalan ruwa wuri kaza, suna da matsalan borehole wuri kaza, suna da buƙatar solar street light a wuri kaza, ana musu yan abin nan akwai nan kuma suna son buƙatar a masu noman rani. To wannan abubuwan ai shine zai ɗauka ya kai duk inda hukumar da ta shahi wannan wurin, tunda shine shugabansu, shi zai je ya kai, kuma ana badawa gwamnatin tara na ba da ta sa abin a cikin budget inda ya
Amma an ce sai a biyo kuma ba a ga aikin ba.
To ai matsalar kenan, shi yasa ai su ICPC ke shigowa cikin lamarin.
Eh, to yanzu kuma ga gwamnati sun ce a bari.
Ga su kuma za a yi, ai ka san abin da wannan abin ba zai yiwu ba a ce wai kawai kai sai dai a baka kara zuba sai abin da kai, shikenan mun ida rukushewa ke dama yanzu ya giwa bare ta
Ya lahiyar Ta ɗan injiniya, ga wani labarin shi ma da ke cewa tsakanin ƙungiyar dillalan man fetur da kamfanin mai na ƙasa sun fara yin rigima. Yanzu dai haka mai ƙasar nan na NNPC ɗin ma na gwamnatin 1,000 da naira 30, na 'yan kasuwa wasu an cewa ma da 1,300. Amma yanzu kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta fara nuna ma kamfanin mai yatsa. Da dai rigima tsakanin kamfanin matatan mai ta Dangote da NNPC. To yanzu dillalan man fetur sun ce wai kamfanin mai na ƙasa yana sayo mai kowace lita ɗaya akan naira 899, amma yana saida masa har fiye da 1,000. Ko dai wasu ɗawainiyoyi ne da hidimar kila lasisi da dako da sauransu shi yasa suke saida masa fiye da naira 1,000.
Ka san matsalan ita wannan hukuma ta kamfanin matatan mai ta ƙasa. Su yawancin dillalan man, kasan a nan dole dole a wurin zaka je ka sayi mai, ka je a baka dama ka je
ka yi rajista a san lita nawa kake so.
Matsalai in ka je, kusan zan iya ce masu ma kaman corruption ya shiga wurin. Menene?
A kamfanin mai na kasa ne?
Kwarai da gaske, kahin ka kai.
Amma in yana can ba ƙididdiga ba ne ba.
Ai kahin ka kai, in ka je ka siya, kahin takardar taka ta hito, dan abin da za a rura wurinka ba ƙarami ba ne.
Wai kai ma rijista a baka allocation din.
A baka allocation din, ka je kahin ka hito, wallahi sai ka dan yi spending wasu abubuwa sannan.
Amma injiniya, ba da kuɗin ka ba ne, ba da kuɗin ka zaka je ba, kyauta za a baka ba.
Da kuɗin ka zaka je, amma mai kake son ka sayo, kai ma ka zo ka saida mutane. Ai ba abun mamaki ba ne dan ka so yanzu an da ake saida mai.
Amma injiniya, wanda zai sayo abu sai ya ba da cin hanci.
Kamar yanzu misali da zan taho nan gurin, ai kaga ba shekaran jiya ba ne aka ce an canja farashin mai ya koma 1,030? To amma yanzu nawa na so shi? 1,000 da naira da 150. Kaga su kaɗai suka san abin da suka je, saboda in haka dan ne normal su ma su so su sai da yanda farashin gwamnati kamar da da ake yi, in an ba da farashi ai bai ɗaya ake shi.
To amma yanzu ba
Amma yanzu farashin ya wuce bai ɗaya. Kuma abin da mamaki, sai wasu suka yi tsallan fatake suka tambayi gwamnatin tarayya, shin wai da sanin ta ne aka ƙara wannan kuɗin man? Sai gwamnatin tarayya ta ce ita ba da sanin ta Bata sani ba hukumar ita mata wannan NNPC, kamfanin mai na ƙasa suka ƙara wannan.
Bata sani.
Amma suka ce akwai dokar da ta ba su dama idan sun ga yanayi ya canja na kamar yadda su NNPC yanzu suke ba da lamarin cewa mai na duniya din ne gaba ɗaya farashin man ne ya karu, su ma shi yasa suka ƙara ma ƙasa wannan abin nan din. So to kaji yadda lamarin yake. Su gwamnatin tarayya sun ba su doka, sun ba su izini kenan. Kayan tunda an ce doka ne, suna iya ƙara kuɗin mai ko ba tare da sanin gwamnatin tarayya ba. To kaga mu da ba mu san wannan ba, amma yanzu daga baya mun sani, jiya zuwa yanzu mun san cewa ashe akwai dokar da ta ba NNPC dama idan sun ga mai yayi gwaron zabo ya tashi, su ma za su iya ƙara wani abu, saboda yanayin duka duniya ne gaba ɗaya, ba wai nan kaɗan ba ne, nan ƙasa ba ne.
To injiniya, muna ganin ƙasashe yanzu kamar irin su America da sauran duk ƙasashe da suke da arzikin mai da wanda ma ba su da shi, wanda ke sai suna ajiyewa. In an samu matsala hawa farashi zai samu dama suna ajiyewa tari tari sai su hana man. Kana ganin gwamnatin Najeriya ta yi ma talaka adalci ta ce mai yanzu zai ringa sayan farashin man fetur a yadda yake a kasuwar duniya? Shi Najeriya tana da arzikin mai, kuma talaka yana ganin ga kuɗaɗe nan bila adadin ana tarawa, shikenan ba inda za a dan yi ma talaka subsidy, a dan ce an ta tallafa ma rayuwar shi haka ya sai abu, saboda shi ma ya sai yana da gwamnati?
To, su gwamnatin nan da ta shigo, babu tamani, babu zato a ciki, kawai daga mutum ko ofis bai shiga ba, kawai ya yanke ya ce wai ai shi ya janye tallafin da ake ba da, wanda a baya da mu mutane yanzu muke tunanin cewa baya da kamar ma kyauta ne ma muke shan mai, ba mu sani ba, muna ta ganin ana dan
Duk da haka mutum wancan lokacin ma muna dan tsuwa.
Muna tsuwa a hakan nan ma ana tsuwa. Ashe yanzu ne muke gane cewa da kyauta muke sha. Wannan tallafi da aka janye, sai muka yi ta murna, muna jin daɗi, saboda muna tunanin cewa watakil za su kawo abubuwan na ci gaba wanda ƙila ko da mai zai kai ₦2,000 misali, idan ƙasa a wadace take, za a so mata abubuwa na wadata wanda 'yan ƙasa za su wadata kuma za su amfana. To kamar sauran ƙasashe irin na Laraba, tun da masu arzikin mai. To sai ya zanto ba haka ba ne, mu tunaninmu duk bai kai ba, kuma ya zo abin ya ta ƙara, ana ta ƙari ƙarin ba ƙarin ba ne. To wannan tallafi sai ya zanto kuma ashe man da su ƙasashen kamfanonin ƙasashen waje da suke tono mana mai a nan, maimakon su ba da shi a nan, sai aka ce refineries ɗinmu duk ba su da kyau, sai suna da matsala, sai a ɗauke shi sai a kai ƙasashen wajen can still, sai a je mu biya maƙudan kuɗi na daloli, sai a tace shi, sai a maido mana gurin. Shi ne ya sa ai farashi dole ya hauhawa, ya ta'azzara, ka gane ko?
Yanzu ita wannan gwamnatin da ake ta ba ta shawara ta wasu hikimomi ga da sauransu, tunda shi kan shugaba Tinubu an ce kwararre ne wajen harkar man fetur da sauransu, ko dai kawai kana ganin tsarin wannan gwamnatin ce harkar mai ba za a waiwayi talaka ba?
Ai yanzu Malam Alhaji Yahaya, ina tabbatar ma da shi wannan mutumi yana cikin harkar mai, yana cikin system din, ka gane? In bai ciki, ai yan uwan shi na nan dumu dumu na kewaye da shi, shi shugaban kasan.
Yana harkar mai, ya san me ke zuwa yana dawowa, ko ba haka ba? Ya san
Tunda ƙwararre ne, mu kuma yi sa'a kuma shine
injiniya. Tunani har wata ƙasa suka je suka sai kamfanin da ake tace man ma a Malta. Yanzu nan man crude ɗin da ake tacewa, ake ɗiba can ake kai Malta a tace shi kuma a maido mai 'yan ƙasa su saya. Ka gane? Ai kamfanin shi ne. Ai ya kamata To kamfanin su dai zamu ce mana.
a kamfanin shugaban ƙasa ne. To amma injiniya,
tambaya. Ko ba nashi bane, na 'yan uwa ne. Yan uwan nan nashi ya kamata shi kan shi yana da hurumin da zai masu magana su sauƙaƙa, wanda 'yan Najeriya za su
To a injiniya, tambayar zan ma, mun yi sa'a shugaban ƙasar mu za a ce kila yana da matatan mai ma a ƙasar Malta, kamar yadda ka faɗa, ko yan uwan shi suna da ita misali. To tunda mun yi sa'a ga shugaban ƙasar mu yana da wani ƙwararre a wannan harkar aiki, sai a ce to aiki abin ganin tankaɗan ɗaka shi ka ɗaka ake cewa kan ɗaka ba sai mu samu sauƙi ba.
To yanzu albishirinka, kana ina yanzu Dangote gashi nan ya kawo da matatar da gata kusan in ce tana ɗaya ko ta ɗaya ko ta biyu a duniya gaba ɗaya.
duniya ma baki Babu irin ta a duniya.
An kawo ta a Afirka, a Afirka ma an kawo ta a gidanka a Najeriya.
Kuma a jihar shugaban ƙasa.
Kuma a jihar shugaban ƙasa. Shi su suka ba da damar ma aka girke ta.
Wurin sai hili naira miliyan Dala miliyan 100.
komai da komai. Yawwa, a yanda ya hidi ba.
Eh, ya ce dala miliyan 100 ya sai hili.
To an kawo wannan abun, mu a 'yan ƙasa a zaton mu, kamar yadda na gaya ma a baya, mun ɗauka Za a samu sauƙi na ta ɓangarori daban-daban.
sauƙi ya zo.
Ka gane?
Man fetur da ƙarancin shi da tsadar shi Najeriya an
Eh, to kamar yanzu yadda na ji shi mai matatan man shi Alhaji Aliko Dangote yana magana cewa maganan kuma a ƙara yin wani ya wani layi na gidan mai wannan takau. To mu ma muna son haka, muna son ma ni har yanzu ma ni ba zan iya tabbatar ma da cewa ni na fara ganin man Dangote ya fara circulating.
To a injiniya, layin ma
Ka gane? Akwai layin mai, tunda yanzu ni kaina nan ni da nake baka sai da na ɗanyi layi ma sannan na zo nan gurin, sai da na je layi. To amma ni kamar yadda nake gaya ma, ya kamata a ce shugaban ƙasa sun kawo abubuwa na more rayuwa, wanda gaskiyar magana mutane na cikin kunci, suna cikin wahala, wanda yanzu zan iya ce ma abubuwa sun taɓarɓare. Yanzu ba kowa zai iya ɗauka hawan mota ba ya tahi wani wuri a saɓanin da ko ina ko baka aiki za ka iya ɗaukan mota ka je wani wuri inda kake so, kai har wurin yawon shaƙatawa ma za ka ce bari ka je ka dawo.
Ka dai yawon san rai ma.
Mota kanka wallahi sai dai ka aje ta gida.
Kuma inda ya zama dole.
Ƙananan masana'antu ba kowa bane yanzu zai iya sayan mai ya zuba ya yi amfani da shi. Abubuwan kayan masarufi sun tashi dalilin wannan abubuwan da ina
Injiniya, lokaci ya kalle mu, amma cikin minti 1, jiya aka yi bikin lafiyar kwalwa ta duniya.
Na'am.
Jiya jiya na aka yi bikin lafiyar kwalwa ta duniya baki ɗaya, amma an ce a Najeriya an samu ƙarin wanda kwalwarsu ta taɓo har da kaso 200 cikin 100.
Ai wallahi ina in za ma za a samu, wallahi ina ga kashi 500 ma yanzu samu za a yi. Sai ina mai tabbatar ma tsakani da Allah, in ma an yi ƙididdigan mai kyau, wallahi za a samu wallahi fiye da kashi 70% yanzu. Dalili, mutane da yawa yanzu wanda wallahi tallahi kana ganin mutum yana tahiya na suffering, yana surutu shi kadai.
To a injiniya
Dalili, bai ci abinci da safe ba, bai ci abinci da rana ba, bai ci abinci da daddare ba. Ya mutum ba zai yi sambatu ba? Mutum yunwa ta isa ta kassara mutum har kwakwalwar shi ba ta tabo. Ainihin shi yasa na gaya ma yanzu ba wai kashi 200 ba, kashi 500 ma yanzu samu za a yi na mutane wanda gaskiya yanzu ana cikin wani yanayi wanda mutane sun riga sun ruɗe. Wato kuma ita gwamnati ba ta gane cewa an riga an canja.
Injiniya, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin shirya ci gaba, ku dakace mu buɗe layukan wayan mu kuma ku shiga cikin filin. To madalla, bar kamar dawa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu ko kai tsaye mun buɗe layukan wayar mu, ga ma kira na farko a cikin shirin. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, a fatan alheri.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma daga ina kake?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
Habu Oga Dabai mai kantin sauƙi daga jihar Katsina, ga wani dan uwanka baka tsine, Injiniya Habibu Garba Malumfashi.
To injiniya, ina ma injiniya barka da zuwa wannan gidan talabijin mai albarka. Duk da yake ban ji abin da aka tattauna a kan shi ba, shigowa na kenan shago.
To
dan bayani Allah kaɗan.
Habu Oga, a gurguje da mun tattauna kan jihohi 16 sun kai karai EFCC kotu, sun ce ta daina bincika su saboda kuɗaɗen su na jihohi ne ba na gwamnatin tarayya ba.
Su gwamnonin jihohin ne suka kai kara?
Eh, guda 16, kuma har da Katsina ciki ma.
To ni wannan zan ce akan wannan koke da wayannan gwamnoni suka kai, yanzu kamar magana ce ta aikin banza. Saboda su hatta su gwamnonin, in ka lura, zaluncin da suke matalakawan da ke cikin wanda suke jagoranci, zaluncin yayi yawa. Iyatawa, ka duba duk irin fitinar da ake fama da ita a ƙasar nan da irin talaucin da ake fama da shi, ba wani gwamna gabaki ɗaya a arewacin Najeriya wanda ya fito ya ce a tausaya ma talaka, ko kuma man fetur ɗinan da yake hawa kawar tashin gobara, ba wani gwamna ƙwaya ɗaya wanda ya fito ya ce a tausaya ma talaka. Amma kaga akan wasu kuɗaɗe nasu da ke tunanin cewa ko an riƙe shi ne suke ta wani bimbini bimbini.
Habu Oga.
Wallahi matsalar ƙasar nan Gwamnoni ne, su ne azzaluman ƙasar nan.
Habu Oga.
Na ina jin ka, iyata.
Su sun ce ai bai kamata EFCC ta binciki kuɗaɗen ƙaramar hukuma, kuɗaɗen jihohi, saboda sun ce
Yanzu in ka dawo nan jihar Katsina mu misali yanzu, ai kaga ba maganar ƙananan hukumomi gabaki ɗaya. Ƙananan hukumomi suna a jihun gwamna ne. Duk wasu kuɗaɗe nasu da suke shigowa, gwamna shi ke riƙe wayannan, shi ke riƙe wannan giram din. Kuma mu a kawai a karamar hukuma ta Danja, wani abu ne za ka ce ciyaman duk aikin da ya kai naira miliyan 1 bai iya yin shi. Ciyaman na karamar hukuma da duk aikin da ya kai naira miliyan 1, ciyaman ba zai iya yin shi ba. Kuɗi na a jihun gwamna. Gwamna aikin menene yake yi? Gashi muna fama da ƙalubale na tsaro a jihar. Gashi muna kullum kwanan duniya, ko jiya jiyan nan an shiga garin Malumfashi, an sace iyalan mai gidana a jiya jiyan nan da matar shi da ƴaƴan shi. An shiga a cikin garin Malumfashi, akwai bataliya na soja a cikin garin Malumfashi, akwai area commander, akwai DPO DPO har guda biyu, akwai yan vigilante. Suna ina ne aka zo aka yi irin wannan ta'asa a cikin gari ka wannan Malumfashi? Ka gani? Saboda haka mu a nan jihar Katsina ban marasa ma kan yadda abin ma ke tafiya ne. Ya kamata a ce gwamnonin nan su ji tsoron Allah, cewa za su koma zuwa ga Allah, saboda zaluncin da ake yi a ƙasar nan.
Habu Oga.
Ka duba ka gani, shugaban ƙasa fa ya ce fa duk watan duniyar nan yana ba jihohi naira biliyan 5.
Habu Oga.
Biliyan 5, in ka ɗauki naira biliyan 5 a jihar Katsina, wanne irin aiki ne ba za a yi a jihar Katsina ba da naira biliyan 5? Ka gani?
Habu Oga.
Ina jin ka, iyatawa.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmuwa taka.
Yau to ai iyatawa ka kuɓe ni ban ƙara saboda ka ce min wannan jagoran gwamnatin jihar Katsina ne, ai sako nake bashi je kai ma gwamnatin. Saboda wannan naira biliyan 5 din da ake turowa a duk wata zuwa jihar Katsina, ya kamata a ce talakan jihar Katsina yana amfana da wannan naira biliyan 5 din. Me ake yi da ita? Ni na imani har ga Allah ce jihar Katsina a wannan kuɗi naira biliyan 5 ta isa a ba kowanne asibitoci magunguna da magunguna ko ina a kai su. To me ake yi da su?
Habu Oga.
Tambayar da nake yi kenan.
Yanzu ba gamsu da yadda shi duk wanda ke tafiyar da kuɗaɗen jihar ba?
Ba in na gamsu, me ake da giram din na jihar Katsina? Ai duk watan duniya akwai giram. Me ake yi da su? In ka ce yan bidilanci ma akwai wanda ake ba biyawa naira 5,000. Nawa ake biyan su gaba ki ɗayan su? Akwai wanda ake biya naira 10,000, wani bai ma samun kokowa a cikin shi. Saboda haka harkar tsaro ta kowa da kowa ce, amma ya kamata a ce gwamna shine lamba ɗaya jihar Katsina. Ya kamata a kyautata ma jami'an tsaron nan, kuma a zo a yi aikin nan tsakani ga Allah. Wannan shine kaɗai abin da zai iya fitar da mu daga cikin wannan ƙangin da muke ciki. Amma duk wasu maganganu da ake yi, su ne
Habu Oga. Muna godiya ƙwarai, Habu Oga.
To ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Muna godiya, Habu Oga, da wannan gudunmuwa taka a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Ga kuma wani kiran ya zo kan layi. Hello.
Iyatawa, ina muku barka da safiya.
Wa ke magana kuma daga ina ake kiran mu?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar a Kwantagora.
Habu Oga wa Alhaji Abubakar, kamar inda kake akwai iska sosai.
A to, ba iska, sai dai yanayi ne kurum.
To Alhaji Abubakar, muna tare da kai a cikin shirin.
To Iyatawa, akwai wani abu da ya kamata in yi magana kan shi, kamar abin da gwamnonin da suka yi.
Na'am.
Ai in ka kula abin, to sai dai kawai in Allah ya bakin da ya tsaga ya magana ba zai fasa ya magana ba, amma ai wanga abin bai zama abin mamaki ba. Ka sani yanzu misali da zan ba da, ka taba jin an ce Dogo Gide ya kai ma Bello Turji hari, ko kuma Turji ya kai Dogo Gide hari? Kaga ba a yi. To ta dalilin me za a kai matsashin gononi hari? Sabbi ba za su ce a batun da su da masu turba sata suke.
Yana da kyau su yi kariya kafin na gaba su ma idan suka zo aka ce ga su, su ma su ba su kariya.
Alhaji Abu.
Na'am.
Kana nufin kamar wannan gwamnoni guda 16 da suka shiga wannan kara suka maka EFCC kotu, kamar suna wanke tukunyar kansu ne, saboda su ma in sun tafi duk abin da suka yi yanzu ruwa ta sha?
In haka din ne ai, in ba don haka ba ai bai yiwuwa a ce an tara mutum 10, misali 10, jiha 16, a ce wai ka sani ma shi yasa nake ƙara jin tsoro. Na tabbatar da masifa ba za ta ɗore ba, kamar yadda daɗi bai taɓa ɗorewa ba, amma da wahala a daina ɗaukar mu ba da kuɗi, saboda wai a ce kai ne za ka wanke kafa duniya ta jika, wai ka je kariyar barawo. To shin ya za a yi a sata? Ka sani yanzu da take
Alhaji Abu.
Na.
Ba sun je kare barayin gwamnati ba, a'a, sun ce wai a daina bincika kuɗaɗen jihohin saboda kuɗin su na jihohi ne, ba na gwamnatin tarayya ba.
To ina zuwa ya tashin misali kuɗi na mun ji na jihohi ne. Shin jiha da aka ce an bata, an ce ta sa aljihunta ne ko ta yi aiki da su a matsayin da aka ba da a tsarin doka?
A ma jama'a hidimu.
Sai su su ce mana a ni gwamna ne aka ba a tsarin doka na wani bai shafi kowa ba. A abin da na jiha ne, abin da kuma ba ku iya yin komai ba, ba ku iya yi a shekara da shekaru, ba a iya yi har a gama shekara 8. To ta yaya za ka ce ba za a bincika ba idan ka tsakani da Allah kake yi? Ai da ya kamata a ce wasu sun yi bugun gaba su ce yana da kyau a ci gaba da bincike, wanda bai yi gaskiya ba ya yi gaskiya. Kamar yadda ake babban bako abin da yake faɗi, na so in sanar da shi ya sani, don ya sani. Idan aka ce karamar hukuma kuɗi sun je a wurin ta, bari in ga maka abin da zai faru. Wallahi kafin idan ana shirye-shiryen za a saki kuɗin nan, kafin kuɗin su je su, wallahi auditor ya isa da gwamnati zai riƙa turawa. Auditor ya isa a local government. Wallahi bari ga maka, idan za a ba da kuɗin nan aka yi musu katangar da gwamna bai iya tabawa, wallahi shugaban karamar hukuma sai ka yi ta ganin su gidan yari kulle, don duk wanda bai ba za su ji nauyi ba, ba za su ji kunyar tsayawa su kulle shi ba a kwaci haƙƙin jama'a. Amma su in suka riga suka ci.
Alhaji Abu, wani abin da ya kamata mu tambaye ka, me yasa gwamnatin jihar Kogi ita ce gaba gaba wajen tabbatar da an kai EFCC wannan kara?
Yawwa, ya tafi saboda ita yanzu a misali nata shine kan gaba da ake nema, tana ba da kariya na a jihohin da ba ce ko da akwai waɗanda ake sa gaba za a nema ba a kai ba a sa musu namba ba, na shi aka fara sa ma namba, ana turka-turkan neman shi yana karewa. To kaga shi yasa yake kan gaba da mai gidan shi. Shi yasa in ka kula da siyasa ubangida, sai mun tsaya mun ƙara kula, mugun haɗari gare ta, don babu abin da ya siyasa ubangida haɗari. Ya kamata gwamna, ko da kana son shi, duk wanda yake ya kawo ya zama duniya ku ƙyale shi ko ya tabbatar shi, saboda irin kamar yadda ake a jihar Kaduna haka nake so a yi, tunda gwamnonin ga ba su da tsoron Allah. Ya kamata a cikin jihohin ga Na'am.
Alhaji Abu. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa taka.
To shi kenan, muku fata alkhairi, ubangiji Allah ta shi kula ka.
To mun Alhaji Abu. Ga kuma wani layin ya riga ya shigo a cikin kiran. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake magana?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Hajiya Salamatu daga Katsina, muna maki barka da shigo a cikin shirin.
To ina ga da dukkan 'yan ma'aikatan Kaftan TV.
To Hajiya, muna jin ki, mi zaki ce a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye?
Magana da zan ce, magana ta farko wadda aka sanya man aka yi ƙarin man fetur ɗin nan. Wai su wa'annan shugabanni 'yan Najeriya, wai su ina ganin wai ko dai irin fir'anonin ne wanda suka shugabanci wasu mutane a baya. An yi kira, an yi kira, mutane na cikin azaba.
Hajiya. Ko kina ganin tarihi zai maimaita kanshi irin wancan wanda muka samu labari?
Ka ce ni?
Na ce tarihi ne zai maimaita kanshi irin yadda muka samu an samu azzaluman shugabanni can ba.
Tarihi zai ke maimaita kanshi irin mulkin nan na Fir'auna. Ka san yanzu kila ma ƙarin mulkin Fir'auna da mulkin wannan shugabannin. Ƙarin mulkin Fir'auna da mulkin wannan shugabannin, ana kukan targaɗe sai a cika ce karayya ta samu. Ya za ku dinga azabtar da mutane kuma kullum shekara 10 sha wani abu ana magana akan wannan tallafin man fetur, dama ana cikin matsala kuma an zo an ƙara mana. Wannan wani irin mulki ne na Tinubu? Wani irin mulki ne? Wallahi na yarda da ake cewa auna kwakwalen 'yan Najeriya. Dama ka san iyakawa tun da muke magana akan a riƙa auna kwakwalen 'yan Najeriya, shin aga ba su ko tsotse-tsotsen dare.
Tuntuni muke wannan magana. Kamata ya in za a zaɓi shugabanni, a je a asibiti a auna su a gashin suna da hankali ko ba su da hankali.
In akwai yanar gizo kuma
a ake ba a 'yan Najeriya. Na'am?
Na ce ko a duba ko akwai yanar gizo cikin kwalwai.
Yawwa, to abin da muke cewa kenan, saboda duk abin da suke yi, wallahi iyakawa ba na hankali ba ne. Duk abin da duk wannan mulkin da muke fama da shi ba na hankali ba ne.
Hajiya.
Mutum yana da hankali, ana cewa Muslim Muslim ticket, wallahi ba zai yi wannan ba.
Hajiya.
Na'am.
An ce wai jiya aka yi bikin lahiyar kwalwa ta duniya.
Yawwa.
Jiya aka yi bikin lahiyar kwalwa ta duniya, amma an ce wa 'yan Najeriya da kaso 200 cikin 100 an ƙara samun masu matsalar kwalwa.
Haba, no wanda ai ba mamaki iyakawa, wallahi ba maki saboda yadda shugabannin nan ke jan mu. Ka gane ko? Mun sa akwai lauje cikin manaɗi, mun sa akwai matsalar kwalwa. Yanzu dai idan za a gyara Najeriya, a riƙa zaɓen, a riƙa zuwa ana auna kwalwar mutum a gashin suna da hankali ko ba su da shi.
Hajiya.
A zaɓi lahiyayye a sa mana shugabanci. Kuma wa'annan gwamnoni da suke cewa kada a kai su ko EFCC kada ta abin ga kada ta bincike su. Shi tambayar da nake ka tambaye su iyakawa, shi wa'annan kuɗin daga gidansu suka zo da su? Ba na talaka ba ne ba su ansa suka ci.
Hajiya.
Daɗa sai a rasa bincikar su. Na.
Wai kin san ai kuɗi akwai na gwamnatin tarayya, akwai na jihohi, akwai na ƙananan sun cewa annan kuɗin na jihohi ne, ita kuma wai EFCC hukumar gwamnatin tarayya ce, me yasa za ta bincike su?
Ai in aka ce hukuma ba wanda ta bari, yanzu azabar da ake ɗanɗana ma talakawa, mutum ɗaya ake ɗan wasu aka zaɓa ake ɗanɗana masu. Eh, azabar da ake ɗanɗana ma
Yanzu dai Hajiya, ke kina goyon bayan EFCC dai ta kwakulo ko wanda ya kwashi kuɗin Najeriya ko wani?
Kwarai da gaske, ai ba su iya, tun yaushe ake wannan labari ne. Wallahi iyakawa duk abin da za a yi maka a mulkin Najeriya, wallahi ƙarya suke. Haka nan suke wani farfaganda, ƙarya suke. Tuntuni muke hidin wannan, tuntuni muke hidin wannan, duk wannan labari ne. Duk da su zaƙulo wannan, a fara magana a taushe, a yi wannan, a fara magana yawa za su maida wasu jahilai. Mu ba jahilai ba ne. 'Yan Najeriya masu ƙwaƙwalwa ne. Talakawa masu ƙwaƙwalwa ne. Dan yanzu an kashe mamu kwakwalwai.
Hajiya Salamatu. Hajiya, to muna godiya ƙwarai Hajiya, tunda da muna godiya.
Da an fanni na'ida.
Muna godiya Hajiya.
'Yan Najeriya sun san abin da suke ɓoye, ba jahilai ba ne.
Muna
Har talakan da kake zaton ƙauye ya san abin da yake. An bar mutane cikin suna yawo suna bara kamar abin ga kamar dabbobi. Wallahi Allah zai isa mana, Allah sai ya isa mana, Allah sai ya isa mu. Ba ruwa ba wuta, ga ciwo ya ishi mutane, ko masassara da sauro ta ishi mutane a Katsinan nan har ba gado.
Muna godiya.
Allah kai mana magani wannan shugabanni.
Muna godiya Hajiya Salamatu
To madalla, sai an jima.
Daga jihar Katsina da wannan gudunmawa take a cikin wannan shiri. Ga kuma wani kiran ya zo. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Eh, Muhammad Ahmed ne daga nan Abuja, Garki.
Muhammad Muhammad, me zaka ce a cikin wannan shirin?
To wallahi to da sai ga abin da zan faɗa, Hajiya ta riga ta faɗa. To amma Hajiya tana cewa ba tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. Mu 'yan Najeriya gaskiya muna ma dai da tsoron gaskiya.
Me yasa kace 'yan Najeriya na da tsoron, Muhammad?
To a kullum magana ɗaya ake yi, kullum magana ɗaya ake yi, amma har yanzu babu canji. Kuma yanzu idan yanzu duk wani abin da ake yi, wallahi tallahi yanzu ba ga 2027 nan ta zo. In ba a yi sa'a ba dai sai an sake maimaitawa wallahi.
Muhammad.
Na'am.
Amma ba a gani 'yan Najeriya suna ba gwamnatin uzuri da shugabanni a basu ko za su iya canza wani abu, saboda ka san wasu matsalolin yanayin duniya ne ke canzawa baki ɗaya, ba wai Najeriya kawai ba.
Eh to kuma gaskiya kai ma magana ta gaskiya ne, kusan hakan ne ma. To amma dai abin da ya sai dai kawai addu'a dai kawai.
Amma da kai kana ganin zukatan 'yan Najeriya akwai tsoro, ba su iya fuskantar shugabanni su ce suna neman hakkin su?
To wallahi ni duk ma abin da za a ce dai mutane dai sun riga
Ko dai kanka ya kulle, Muhammad?
Wallahi ya kulle, ya kulle.
To sai an jima.
Sai dai addu'a to insha Allah.
Dama ka san ji aka bikin lahiyar kwalwa ta duniya kai ma. Muhammad ya ce kanshi ya kulle. Injiniya. Hello.
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Hello.
Hello, muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Daga Taraba.
To suna fa?
Sunana Yushau Baban Nana daga Taraba.
Yushau Baban Nana daga jihar Taraba, muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
Abin da ake faɗa cikin shirin shine ba. Eh, gaskiyan gwamnoni ne suke faɗa eh.
Ita EFCC an kafa ta kan gwamnoni ne kawai ko kuma akan 'yan Najeriya gaba ɗaya ne? Me yasa ba binciken shugabannin kasa? Su ba sa sata ne kenan?
Su shugabannin ƙasashe?
A'a, EFCC da aka kafa ta na kafa ta kan gwamnoni ne kawai ko kuma hada shugabannin kasa?
Ita yaƙi da cin hanci da rashawa take duka na ƙasa baki ɗaya, duk wanda ya almunda.
To su shugabannin kasa ba sa cin hanci ne? Ba sa satan kuɗi ne?
A ai
Me yasa su ma sun sauka ba binciken su?
Yushau.
Eh?
Ka san ita EFCC yanzu kamar kai nan in ka haɗo caji kace kana tuhumar da ko wani tsohon shugaban ƙasa da baka yarda da yadda ya riƙe ƙasar ba.
Domin suna suka kafa su ba.
Yushau, Yushau.
Ina jin ka.
Ka san ita hukuma kamar kotu ce, sai ka je ka kai mata ƙara.
Eh?
Na ce ita hukuma kamar kotu ce, sai ka je ka kai mata ƙara, ka ce kana tuhumar wane da wane ya aikata kaza, ka kai mata hujjoji, ita kuma sai ta kwato ma haƙƙinka. Yushau.
So tun daga kan shugabannin Obasanjo har yanzu ba taɓa kai wani shugaban kasa, maganin wani shugaban kasa ba kenan a Najeriya.
Yushau, Yushau.
Ina jin ka ai.
Ka kashe talabijin ɗinka bi magana da kai ta waya. In kana kallon talabijin ka kashe sai bi magana da kai. Na kama kana sauraron talabijin.
Eh.
Ka kashe talabijin ɗin?
To na yi nesa da talabijin din.
Ka yi nesa da talabijin?
Eh.
To ka saurare ne ta waya.
Shi shugaban kasa, ba wani shugaban kasa Najeriya da ya taba yin laifi kenan, bai sa ba sa kai su kotu?
Shi ne na ce ka san sai an kai daftari. Idan ka je yanzu EFCC ka kai kara, ka ce cikin waɗanda suka zama shugabannin ƙasashe a Najeriya da ko wanda baka yarda da shi ba ko kana tuhumai ya saci kaza, ka kai masu, za su yi maka aiki.
So ba sa bincike sai dan ka kai kenan kawai?
A suna yawwa, suna bincika ai, sai ka kai musu hujjoji. Yanzu kawai
Shi tambaya, saboda haka ba taɓa bincika kowane shugaban kasa ba kenan?
A kila dai ba a samu wanda ya kai kara ba, amma yanzu kai in akwai wani shugaban kasa da baka yarda da shi ba. Yushau.
Haka ke dole ne gwamnati su yi complain a yi.
Yushau.
Mun dai in dai za mu faɗi gaskiya yi, an yi shugabannin kasa nawa a Najeriya, ba ko wani shugaban kasa da aka taɓa kai shi ko EFCC a ce ga sana tutuban jona, babu ko ɗaya kenan.
Yushau.
Eh?
Kai kana ganin kamar gwamnati ne kawai ita wannan hukuma ta zara ma ido?
Wannan ra'ayin shi ne fa, ni ma ra'ayina nake faɗa ba.
Na ji, na ce yanzu kai Yushau, misali inda za ka zo Abuja da sai ka je ka kai ma EFCC kara, ka ce ka lura da kai wani shugaban kasa da ya gama mulki shekara ta kaza, kana da yakinin cewa ya saci kaza. To ita kuma EFCC sai ta bincika sai
Amma abin da ke son ka maka ba, har yanzu da ba su taɓa gaba na cewa ga wani wanda ga wani ne kai karan wani ba.
A'a, ai
Suke da su kama ba ban ga ba wanda a ga mana cewa wani ne ya ce ma wani, ya ce musu wani ya saci kuɗi mana. Su dai domin shugabannin kasa suka kafa su, saboda haka kuma ba su so, sun san suka bincike su gobe za su cire su.
A'a, Yushau.
Wannan ra'ayi na kenan ba.
Yushau.
Shi kenan, na barka, ka huta lafiya.
Yushau. Hello, Yushau. To Yushau dai yana ganin kaman gwamnoni ne kawai. Ka san yanzu haka shi ma gwamnan jihar Taraba ma, tsohon gwamnan jihar Taraba shi Darius Ishaku, ka san an damƙe shi saboda zargin almundahana kuɗin jihar Taraba wajen naira
Na ƙananan hukumomi da shi da shugaban kwamishina na ƙananan hukumomi.
Naira biliyan 33. To da Yushau ya zo da sai mu je, mu za mu je har hukumar EFCC mu nemi bayani. Hello, wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Eh, ana magana daga Taraba ne.
Daga Taraba, suna fa?
Eh, Muhammadu Naziru daga Taraba.
Muhammad Nazir, Muhammad Nazir daga jihar Taraba, muna tare da kai. Muhammad Naziru.
Eh, wala ina ji game da maganan na.
Ka kashe talabijin ɗinka sai mu magana da kai ta waya.
Eh, to.
Eh, ka kashe talabijin sai mu magana da kai ta waya.
Oke, to na bar gujin ma.
Yawwa, to me za ka ce cikin shirin, Muhammad Naziru?
Eh, to gaskiya abin da ce maganar da Alhaji Shehu Bamana ne yake faɗa haka ne. Saboda su ya kamata su EFCC su ba za su iya gane wa mutum ya saci abu bane sai an kai musu kara. Maganar shi is right yayi.
Muhammad Naziru. Ai abin da ke cewa yanzu an da ke cikin gwamnati su suke da tarin hujjoji, suka ga takardu yadda aka yi boca, aka ɗebi kuɗi aka karkatar da su ko aka sa akawun ɗin wani. Kai matsayin ka na ɗan jihar Taraba, idan ka lura ko wani tsohon gwamnan jihar ka da ya wawashe wata dukiya, Kuma ka samu nasara, ka samu ta, kaje ka kai EFCC. EFCC kuma in ta gani za ka kaddamar da bincike, abin da ka kai mata gaskiya ne ko ƙarya ne. In ta gane gaskiya na sai ta gwamnan ka na Taraba wanda kake zargi ya sace ma kuɗi, sai ta kama shi.
Eh, ai haka ne kan, amma kuma ai su ma EFCC ne da kake ganin su nan, su ma suka kama kuɗin, ba duka kuɗin ba ne suke kawowa. Yanzu ka gani a gefen da shugabanci yanzu haka da kake ganin nan, ai ko da mutum ma bai fito ya sata kuɗi ba, yanayin shi ai mun riga da mun sani, mu yan Taraba mun riga da mun san Daru ya sata kuɗi. Ai wannan haka ne kawai, mun riga da mun sani. Ai akwai abin da ka gani zaka fahimci.
Oh, kaman ka
Yanzu kaga kamar yanzu shugaban ƙasar mu Ahmad Bola Tinubu, kaga yanzu abubuwan da yake mana baya yin adalci, saboda kaga mu ne muka kawo shi muka zaɓe shi. Amma yanzu ka duba yanzu haka da kake ganin nan, yanzu haka na kama kana kai kusan kwana 3 yanzu haka da kake ga bana iya abinci. Jiya da dare ma haka na kwana. Eh kuwa, ga mata na da ciki, ga yarinya na duka ba lafiya. To ka gani ko? To yanzu dan Allah da Annabi, yanzu irin wannan halin da su suke cikin nan, su suna kwance da yaran su lafiya, suna binan suna, kana ga yanzu irin wannan abun Allah dai bar su ne. Kaga ai a yanzu ka lura.
Muhammad Naziru.
Eh.
Ka da tsohon gwamnan kuran Taraba ya saci kuɗi?
Ai wannan kawai wannan babu ka wannan ko a gaban shi ne zan faɗa. Shi asali yayi satan kuɗi ne na fitan hankali wanda shi yana tunanin kamar balaga ne ba, wannan haka ne.
To ka kamar yanzu kuna iya haɗuwa ku 'yan jihar Taraba, sai ku zo hukumar EFCC, sai ku nuna goyon bayan ku, ce tana goyon baya ta kwato muku dukiyar ku na asibitoci, na kuɗaɗen haƙoƙin ku na ƙananan hukumi, ku ce ta kwato ta kai muku, ba magani ba ilimi.
Ka san yanzu gwamnati yanzu hakan da kake ganin shi nan, gwamnati sai masu ƙarfi. Kamar mu yanzu talakawa muka je da yi watsi da maganar mu, saboda ba mu da yau kuma ba mu cikin gwamnati.
Ai ka tsaka ji, ai Mama Naziru, ai mu talakawa mu ne da gwamnati. Yanzu idan kuka haɗu da masallatai na jihar Taraba da mujami'u, church church na jihar Taraba, sai ku haɗu ku ce to ku ka ga in coci kake kana son allura, in masallaci kake kana buƙatar paracetamol. Sai ku haɗu ku duka da coci coci da masallatai na jihar Taraba, sai ku ce to akwai damuwa fa, ruwan famfo ba ruwan shi da kai musulmi ne ko kirista ne.
Wannan haka ne, ni baki maganan ka ba.
Yau sai ku zo ku ce to EFCC ta ba ku kuɗin nan a je Taraba a yi asibiti, musulmai da kirista kowa ya shiga, kaga ba bambancin jam'iyya.
Yanzu kana ga yanzu kamar ni yanzu ni ban taba zuwa Abuja ba. Yanzu kai kana ga na je kai tsaye ofis din EFCC akan na mun zo mun shigar da karar maganar Taraba, kana ga iya sauraron mu har a fahimce mu har kuma
Ai yanzu Nazir, ai haɗuwa za ku yanzu da babban limamin ku na unguwa da na ƙaramin hukuma da babban fasto da duka wanda ke da kwai da rabar raban, sai ku haɗu sai ku taho, tunda duk kuna buƙatar a samu ruwan sha, a samu asibiti, a samu tituna. Ka ba da wannan shawarar, kaga ai canji daga mutum ɗaya ke farawa.
Wannan haka ne, kai ma ka san irin wannan abubuwa bare yiwu ba, saboda ba kowa ba ne.
A Muhammad Naziru, ba a dai yi ba, ba a cewa bai yiwuwa, ba a dai yi ba.
To yanzu haka da kake ga Taraban din ma ko wanda su ba sa iya yadda ya yi satan ai.
To ai sai a ware, sai ku taho EFCC, sai a haɗu, wanda EFCC ta da shi ta bincike sai ta ɗauka. Ai dama ai kullum da ƙarya da gaskiya bugawa ake yi, sai ɗaya ya nasara.
To ba damuwa ba, ba damuwa ba.
To muna godiya wa Naziru, sai an jima.
Okay to.
To ga layi na ƙarshe da za mu ɗauka mu kuma ga babban bakon. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana Alhaji Bono daga Maiduguri.
Alhaji Bunu daga Maiduguri, me zaka ce a cikin shirin cikin minti 1?
A cikin minti 1, matsalar fetur ɗin nan fa ba ƙaramin matsala ba ne mu a wajen mu nan. Kudin fetur, mutane yanzu tafiya da kafa ma to abu ne hale, ga zafi, wani zafi da ake a Maiduguri ba ƙarami ba. Sannan kuma fetur ɗin ka je gidan mai sai ya ce maka 1,250, 300, waye waye waye, ka rasa yadda ma abin yake. Mu dai mu ta addu'a, musamman talakan Najeriya na musamman na Arewa. Allah ya kama na mafita. Don wannan tafiyar fa a cikin huɗu ɗaya da wani abu kai saura biyu da wani abu. Yawa.
To yanzu
da addu'a ba fa ganin fetur ɗin ma kun wasa ba za ku gan shi ba.
Alhaji Bunu.
Inda ina jika.
Ba mi ka fahimta da shi tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu na tafiyar da ƙasar nan?
Abin da na fahimta, wargaza ƙasar na fahimta.
Yana nema
Na fahimta kenan, don tsare-tsaren da yake na ƙwaya ɗaya ba wanda zai amfani talaka.
Duka policy, tsare-tsaren shi ba wani wanda ke taimakon talaka.
A shekara 4 fa an ci shekara ɗaya da kusan rabi, malam malam. To ƙwaya ɗaya ko ka sani ka gaya min wanda ya tsare-tsaren sa wannan ya ɗauko hanyar da za ta yi kyau. In kai ka sani ka gaya, ni da ban sani ba.
A'a, na san dai da ya cire tallafin ya alƙawalin zai inganta kiwon lafiya, za a bunƙasa ilimi, Za a tabbatar da tsaro da wa'annan abubuwan. Wa'annan guda uku, ba ga irin yadda abubuwa suka canza ba wannan bangarori?
Kai a wajen ka ya canja, a wajen ku ya canja ne?
Ai ka gani nan kamar Abuja muna ganin ana titina, ana bunƙasa abubuwa. Ya abin yake nan wuraren ku?
Ok, mu a wajen mu ko da ya ba magani. In ka je asibiti yanzu ko ƙwaya ɗaya ga sai ka sai da kanka. Yanzu wani malaria da ake a garin nan ma wallahi ya wuce ƙarfin kowa ma, sai mu ta addu'a Allah ya mana su.
To muna
In ka je kemis na anguwa, wallahi sai ka doktan ma ba zai iya sauraron har zai kai ta shafar gurin magaba da saboda yawan mutane.
To muna godiya, Alhaji Bunu daga Maiduguri.
To, na gode.
Injiniya, cikin 15 second kai sallama da masu kallon mu ko.
To, ga jama'a dai kowa ya ba da nashi bahasin gaba ɗaya. Ƙasa dai yanzu mu sai dai mu ce bari mu yi ta addu'a. Ubangiji Allah ya kama ɗauki, Allah ya ba shugabanninmu iko su gyara mana ƙasanmu, mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don tsaro da yunwa da mai sun taɓarɓara mana abubuwa dai, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙin abubuwa, mu kuma mu koma mu ta addu'a.
To a madadin shi A madadin shi Injiniya Habibu Garba Malumfashi da muka kasance da shi a cikin wannan shiri, ni ya Hassan iya ta ke cewa a yi juma'a lafiya.
ba bacin su za mu ta yi ba.